Tabta'a minhu ma laysa indahu, kul ka siyi abin da bai mallaka ba, abin da bai da shi kar ka siya, kar ka sake ka siya abin da ka san mutumin nan ba shi da shi. Wa qala lil bai'i, sai ya ce da mai siyarwar, la tabi ma laysa indaka, kar ka sake ka sai da abin da baka mallake shi ba. Kaga kowa masa adalci. Kai riƙe kuɗinka, wayo ya san naki, duk da dai bashi zan siya, nan gaba za a bani, to bai halatta ka siyi bashi da abin da mutumin bai da shi ba. Don Allah an fahimta? Sai ce to kai kakka sai da abin da baka da shi, kai kuma kar ka yadda a siyar maka da abin da mutum bai mallaka ba, musamman na abinci. Wa hadisni an malikin an Yahya ibn Sa'id annahu sami'a Jamil ibn Abdurrahman al-mu'azzina yaqulu li Sa'id ibn al-Musayyib: inni rajulun abta'u min al-arzaqi allati tu'ta an-nasu bil jari ma sha Allah, thumma uridu an abi at-ta'am al-madmuna alayya ila ajalin. Faqala lahu Sa'id: aturidu an tuwaffiyahum min tilka al-arzaqi allati ibta'ata? Faqala: na'am. Fanahahu an zalika. Shi ma nan wata dabara ce akai. Sai Sa'id ibn al-Musayyib ya ce ba daidai ba ne, wanda kuma ana cewa Sa'id ibn al-Musayyib yana daga cikin me akhirul mutaqaddimina, domin tun a karnin farko ya rasu. Shekarar da ya wafati shekara aka haifi Imam Malik, shekara ta 93 aka haife shi. Wasu ce Imam Malik ya an haife shi shekara ta 93 ko 94 aka haifi Imam Maliku. Shine imami ya tafi, imami ya dawo. Sa'id ibn al-Musayyib akhirul mutaqaddimin ake kiransa. Ya Ubaidullah ya ce ya yi min hadisi, ya karɓa daga Imam Malik, shi kuma daga Yahya ibn Sa'id al-Ansari, annahu sami'a Jamil ibn Abdurrahman al-Mu'azzina. Yahya ibn Sa'id ya ji wani da ake kiransa Jamil ibn Abdurrahman al-Mu'azzin yaqulu li Sa'id ibn al-Musayyib, yana faɗa wa Sa'id ibn al-Musayyib cewa inni rajulun abta'ul arzaqa. Ma ma'ana arzaqa nan? Ba na arziki ba fa, abinci. Yace ni mutum ne da abta'u min al-arzaqi allati tudan nasu bil jari, ina siyan abinci da ake bawa mutane daga garin Jaru, wancan wanda aka ce an kawo an raba mai takaddu, in sun zo kowa ya je na takaddar sai ya karɓa, irin dan katin nan dai da kake in zaka raba abinci. Bana dai ba ku raba ba, kuma gashi wannan an fi buƙata. Ba ku nemo ba, ya kamata a nemo a zo a yi takaddun a ba da. Sai ce to garin da ake kawo wannan abincin, to ina siyan abincin a hannun mutane.